Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So, kashi na 30, wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga masu son a karanta musu littafi ko kuma ɗaukar nauyin littafi, za su iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da asuba ne Safuwa ta farka ta zame jikinta a hankali yadda ba za ta farkar da shi ba. Kallon kyakkyawar fuskarsa ne ta tsaya yi da tausayi a cikin zuciyarta. Tsare hannunsa ta yi da kallo tana bin azurfar tasa mai kyau da kallo wacce take da tsada. Duk abin da take yana kallonta, ya kuma san tunanin da take amma ya matse. Toilet ta wuce ne ta ɗauro alwala ta ɗauko, ta dawo ta soma tada shi, amma ya ƙi tashi. Murmushi ta yi ta kai kan fuskarta a hankali zuwa nashi, ta zura harshenta cikin bakinsa. Saƙalo hannayensa ya yi ta bayanta, ya cafke harshen nata ya soma yi mata kiss. Sun fi minti 5 ne a haka kafin ta ƙwace kanta ta koma ta ɗauro sabuwar alwala. Shi ma shigewa ya ɗaura alwala ya sanya dark blue jallabiyarsa da ta yi mugun yi mai kyau ya wuce masallaci. Bayan ta idar da azkar nata ne ta ɗau Ƙur'ani tana karantawa. Ƙarfe 6 ta rufe ta kwanta tana jiran dawowar shi, tun tana jira har bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 7 ya shigo ganin ta koma bacci shi ma ya cire jallabiyarsa ya haura gadon ya rungumo ta bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 10 Safuwa ta farka ta zauna kallonsa ganin yadda yake waya tana ta faman murmushi. Ko ba a faɗa ba, ta san da Zee yake, cike da bala'in kishi ne ta miƙe ta wuce toilet ta bugo ƙofar da ƙarfi. Sam Suwaid bai ma kula da tashinta ba, sai ƙarar ƙofa. Hankali a tashe ya sallama da Zee ya soma da tunanin ya zai iya kwantar da hankali tsakanin shi da Allah. Yana tsoron rigimar ta yake yi sosai kuwa. Yana a wannan halin ne ta fito fuska a haɗe. Miƙewa ya jiki a sanye yana jiran ta ƙaraso ya taimaka mata. Tana isowa ya miƙa mata hannu zai karɓe towel ɗin da take tsane jikinta da shi. Wani irin kallo ta yi mai ya sa ba shiri ya mai da hannun nashi ƙasa. Ki yi haƙuri ya faɗa. Kamar da dutse yake magana don ko kallo bai ishe ta ba. Ta tafi ma ta bar mai ɗakin. Kai tsaye part ɗinta ta wuce ta kimtsa ta wuce kicin. Ko da ta gama breakfast ta fito, hango shi ta yi a zaune gwanin ban tausayi a sofa ya buga uban takumi. Kujera ta ja ta yi serving kanta ba ta tunanin za ta iya ci saboda sun saba cin abinci tare. Ƙamshin abincin ya sa ya ɗago yana kallon ta cike da ƙin yarda abin da idanunsa ke gani. Daurewa ya taso a hankali ya zo ya ja kujerar side ɗinta ya zauna. Ta kai hannu za ta ɗau fork ɗin ya riƙo hannun nata. Ya haɗa da nashi ya ƙanƙame. Ka ƙyale min hannuna ni ka sake ni. Ƙin saki ya yi murya a sanye ya ce, I'm sorry my flower, don Allah ki yi haƙuri. Na yadda ko ba za ki yafe min ba ki min faɗa ne ko kuma ki zage ni, amma ba zan iya jurar zama ba tare da kin kula ni ba. Ka sake min hannu ta faɗa. Gudun ƙara ɓata mata ranta ne ya sake mata hannu. A hankali murya na rawa ya ce, my flower, yanzu dan na sauke haƙƙin da Allah ya ɗaura min shi ne na zamo mai laifin? Shin ba ki son na zamo adalin miji ne? Tsanan da kika yi min har ya kai haka kenan. Ki ƙaddara cewa ke ce a yanayin da Zee take ciki, idan ban kira na ji lafiyarki ba, Yaya za ki ji? Kina tunanin Allah zai bar ni ne? Kafin ya ƙarasa magana sosai muryarsa ya yi rauni kamar mai shirin kuka. Tausayi ne ya bata sosai, ga shi dai shi ne mai magana amma ita ce da hawaye. Zamewa ya yi ƙasa har gwiwar shi, ya ɗaura kanshi a cinyarta yana riƙe hannunta yana ki yafe min. Ki yi haƙuri, ni ban yi haka don na cutar da ke ba. Zame hannunta ta yi ɗaya tana shafa kanshi a hankali ta ce, ni ya kamata na baka haƙuri. Allah ya baka ikon ci gaba da yin adalci a gare mu, ni kuma ya rage min zafin kishin da nake fama da shi. Amin my flower, Allah ya maki albarka. Amin Habibi, kai ma haka. Amma don Allah daga yau ka daina tsuguna min ko ma menene, tunda kai ne babba. Murmushi kawai ya saki ya ce, a duk lokacin da muka kasance tare da ke, kikan zama sarauniya, ni kuma ƙasƙantaccen bawanki sai yadda kika ga damar yi da ni. Ki sa a cikin zuciyarki cewa duk lokacin da kike tare da Suwaid ke ce a sama, ke ce sarauniya. Saboda tsabar murmushin da ya bayyana a fuskarta ne har wani ja kumatuwanta suka yi. Tura kujerar ta ta yi baya ita ma ta zamo ƙasa ta faɗa jikinsa. Ajiyar zuciya ya sake rungumo ta, santa na sake huda kowace ƙofa ta cikin zuciyar shi. Sun daɗe a haka ne kafin su yi breaking ɗin hug ɗin. Ya zauna kan kujera, ta ɗane cinyarsa suka soma ciyar da juna cikin farin ciki. Haka suka kasance da juna cike da farin ciki har tsayin sati ɗaya. Har lokacin kuma Safuwa ta ƙi yarda Suwaid ya sake kasancewa da ita, sai dai kawai su zauna dai su ta farin cikinsu. Hakan kuma ba ƙaramin damunsa yake ba. Ranar da ya gwada cewa zai mata na ƙarfi, sume masa ta yi a haka dole ya haƙura ya ƙyale ta. Wani mugun so da shaƙuwa ne ya sake shiga tsakaninsu saboda kullum suna maƙale da juna. Suwaid har wata ƙiba ya ƙara yi ya ajiye lafiyayyen ƙasumba saboda yadda yake samun kulawa. Fuskarsa ta yi wasai da ita, kullum yana cikin annuri. Ita ma a nata ɓangaren wani mugun kyau ta yi da fari ta ƙara. Hakan ya isa ya shaida maka cewa yadda hutu ya ratsa jikinsu, jin daɗi da kuma kwanciyar hankali. Yau ma kamar kullum suna zaune a babban falo, ita dama wajen ba ta da wajen zama da ya wuce kan cinyarsa. Ta bi ta takura masa yana aiki a system. Ita haushinta guda ɗaya ne, yau gaba ɗaya ya ƙi ya ba ta kulawa, yana kan kwamfutarsa. Shi kuwa wani aiki ne yake saboda gobe ne zai koma wajen aiki. Babu abin da yake damunsa shi ne idan ya fita ma sai 6 zai dinga dawowa. Kitso take ta masa yana warewa saboda santsin kanshi, amma ta ƙi haƙura. Kamar za ta yi kuka ne ta ɗaura gaba ɗaya hannunta a kan keyboard ɗin kwamfutar. Sai da ya kalle ta. Ganin ya ɗago ya kalle ta ne ya kau da kai, ya san cewa neman tsokanar nata ne ya tashi. Zame hannayen nata ya yi, ya riƙe ƙam cikin hannunsa ɗaya, ya ci gaba da danna kwamfutar da hannu ɗaya. Ƙara ta saki tana matsa idanu, da sauri ya sake mata hannun ya soma jefa mata tambaya. Ganin yadda ya rikice ne ta soma ƙyalƙyala masa dariya tana masa gwalo. Kamar wani shashasha haka ya zuba mata ido yana kallon ta. Ganin haka ta ɗauke kwamfutar gaba ɗaya ta shige part ɗin shi. Kamar zai yi kuka ya ce, "Mai fulawa, don Allah ki bani, ina wani abu mai mahimmanci ne na kusa gamawa." Cikin dariya ne ta juyo take cewa, to idan kana da ƙarfi za ka iya zuwa ka ƙwata. Kin sani ai ina da shi ko ba ni da shi. Ta ce, to shi kenan tun da haka ne sai ka zo ka ƙwata. Tambayar ta ya ce, haka kika ce? Ta ce eh. Ya faɗa yana miƙewa. Kafin ta yi wani yunƙuri ne har ya taso ya cin mata. Kafin ta shige part ɗin ne ya damƙo ta.
Ƙwace system ɗin ya yi ya ajiye a gefe ya haɗa ta da bango. Yanzu wa na kama? Safuwa ta amsa kai tsaye, me ya kamata na mata? Haƙuri ta ce, tana masa wani irin makirin kallo da ke ɓata mai lissafi. Saurin kawar da kansa ya ce, na gode, yanzu kin ga sai na miki abin da na niyya. Murmushin mugunta ta yi ta sa hannu ta juyo da fuskar shi, ta rufe mai shi da bakinta. Abinka da mai jiran kaɗan nan take ya giving up suka soma yi kamar ba za su ƙyale juna ba. Ƙaran doorbell ne ya sa gaba ɗaya suka saki juna ba don sun so ba. Wucewa ta za ta je ta buɗe ya saurin riƙo hannunta yana bin rigar jikinta da wani ido. Saboda gaba ɗaya surar jikinta ta fito a cikin rigar. Kunya ta jiyo daga nan ne. Ba yadda ya iya dole ya adjusting nata ya wuce ya buɗe ƙofa. Za a ba mu hanya mu shiga ne ko ya cewar Musti yana sake zura kai don tabbatar da abin da idanunsa ke gani. Mayar da ƙofar ya rufe ya sauke ta ya ce ta je ta sanyo hijabi. Sai da ya ji ƙarar rufuwar ƙofar fat ɗin nata ne ya sake buɗewa. Ture shi Musti ya sa kai cikin falon. Ba abin da yake yi kam da ya shiga falon sai murmushin shaƙiyanci. Da alama yau Suwaid zai sha tsiya. Tare da Abdul Suwaid suka ƙaraso suka zauna a kujera ɗaya. Rungumar juna suka yi cike da kewa da mamaki Abdul ya ce, Maza yaushe ka soma takawa amma baka faɗa mana ba. Ya ce ina son na yi surprise ɗinku ne gaba ɗaya. Surprise ɗin banza muna can muna ta jimami, ashe kai kana nan ka zama bawan mata cewar Musti ya kasa riƙe dariyar da yake cinsa tun sanda ya ga Suwaid goye da Safuwa. Na gode wa Allah dai ba bawan matan sunna na zama ba wasu na banza can a waje ba. Ka bi ni a hankali kafin na ma akuyancin da ka saba faɗa ina yi, don zan nuna ma ne yanzu halina ne, duk da kana ganin a gidanka muke. Bismillah mana, Suwaid ya ce da shi. Ya ce haka ka ce? Suwaid ya ce eh. Miƙewa ya kama hanyar fat ɗin Safuwa, still Suwaid bai kula shi ba, don ya san ba iya komai zai yi ba. Ganin ya riƙe handle ɗin ne Suwaid ya miƙe da sauri. Kafin ƙiftawar ido ne sai ga shi a jikin ƙofar. Tura shi gefe ya a masifance ya ce, lallai ka shirya yin bankwana da rayuwarka tunda ba ka da hankali, kana buƙatar ganin likita don sam ba ka da saiti. Kallon shi ya kawai cikin shaƙiyanci yake cewa matsoraci, nan gaba ka sake cika min baki ka ga yadda ake rashin hankali. Na so ma kana lokacin kana cangal ne ba ka da ƙafa, da ka ga yadda ake aiki da cikawa, amma yanzu tunda da ƙafarka ne ya zama aikin banza. Na ci wuce mu. Suwaid ne ya ce na ji wuce mu je, Allah ya baka haƙuri. Komawa ya zauna cikin tsokana ya ce, banda abinka ma matar Suwaid ai ta Musti ce. Ko ba haka ba ne? Eh haka ne mana tunda mun sake komawa zamanin jahiliya sai ai hakan, cewa Abdul da tunda suke haukansu bai tanka musu ba. Ina ruwanka kai kuma? Ka ji da makahon son ka da ya rufe ma ido a wannan da wannan ƙwailar yarinyar, yanzu kuma za ka nemi farin cikinka ka rasa, cewa Abdul yana ci gaba da danna wayar shi. Da sauri Suwaid ya koma gefen Musti yana bin sa da kallon neman ƙarin bayani. Fuskarsa ɗaya ne sai yaƙe yake. Kawai ya juyo ya ƙi juyowa ya banza da su ya ba wayar shi attention. Suna haka ne Safuwa ta shigo sanye da hijabi har ƙasa, hannunta riƙe da ƙaton tire. A kan center table ne ta ɗaura tire ɗin sannan ta durƙusa har ƙasa cikin nutsuwarta ta ce, Yaya Abdul da Yaya Musti ina yini, an zo lafiya? Lafiya lau. Lafiya lau Fulawa, da fatan kina lafiya ko? Ya ƙarasa yana kallon Suwaid da ya haɗe rai jin sunan da ya kira ta da shi. Lafiya lau baby, ya gida ya jikin Amirul ƙalbin naki? Abdul ma ya amsa ta cikin nutsuwarsa. A kunyace ta ce lafiya lau alhamdulillah. Haushi ne ya kama Suwaid don jin ya yi muryarta ya ƙara.
Wani kishi ne ya daɗa ciyo shi. Ya fuskanci ma gaba ɗaya sun raina mai wayo. Miƙewa ta yi cikin kunya za ta wuce, Musti ya saurin cewa, "Fulawa, ina zuwa kuma? Ba mu gama gaisawa ba ai." Murmushi ta ƙaƙalo don ta fuskanci tsokanar Suwaid ɗin yake yi, sai ta ce, "Akwai ɗan aikin da nake yi a ciki ne zan ƙarasa." Ya ce, "To shi kenan, ki daina takura a kanki." Za ta sake magana Suwaid ya buga mata shegen tsawon da ya saba, ba shiri ta tsinci kanta a fat ɗinta. Maido da kallonsa kan Musti ya cike da bala'in kishi kafin ya magana Musti ya ce, "In tashi in fita ne?" Banza ya masa ya soma ƙoƙarin saita kanshi saboda shi kan bai sanya aka yi yake haka ba. Abdul kam tuni ya yi sabin kanshi ya soma bawa cikinsa haƙƙin shi. Don dama shi in dai a kan girki ne to baya wasa. Spoon Musti ya ja yana cikin cin abincin ne suka soma ci tare. "Ka gaya min wace yarinya ce?" Cewan Suwaid. "Ina ganin ana cin abinci ba a wani surutun banza don ba ɗabi'a ba ce mai kyau." Abdul ya saurin tare shi da tambaya. "Sorry, na ƙagu ne na ji shi yasa." Sai da suka ci abincin suka ƙoshi Abdul ya kalli Suwaid. Cikin murya cikin kalar tausayi ne ya ce, "Suwaid, gaskiya na haukace a kan santa kuma ba zan iya rayuwa babu ita ba." Ita wa ɗin? Da sauri Musti ya tare shi. Wa kuwa banda waccan kucakar yarinyar da ya nace ma? Yanzu maganar da nake ma duk wani abin more rayuwa da yake ya daina saboda ita. Ni na kasa yadda ma gaba ɗaya wannan Abdul ɗin da na sani ko kuma ba shi ba ne. More rayuwa kamar yaya? Eh fa, ya bar shan giya, ya bar duk wani abu da na shaye-shaye saboda ita. Ya gaba ɗaya ya gama haukacewa a kanta. Ajiyar zuciya Suwaid ya yi jin cewa Abdul ya shiryu yanzu saura Musti ne kaɗai ya rage ya nutsu. Ya ce, "Ina son na ji bayanai sosai a kanta." "Ban sani ba ni ma, kawai dai abin da na sani shi ne ta tafi da zuciyata. Abu ɗaya da ke rage min raɗaɗin abin da nake ji shi ne cewa Abdul yana miƙa Suwaid wayarsa don ya ga yarinyar da ta ɗauke shi haka. "'Yar Ghana ce?" Suwaid ya mai tambaya kafin ya kalli hoton. "No, 'yar Najeriya ce." "Ina kuka haɗu?" "Mun haɗu ne a Sudan kwana 4 da suka wuce." Kallon hoton ya yi sai ya ga mamaki sosai a cikin fuskar shi. Ya ce, "Ka tabbata ita ce?" Ya ce, "Tabbas kuwa ita ce." "Ai shi kenan tun da haka ne, ka ƙaddara cewa Mimi ta zama matarka. Ka gama, ai 'yar uwar Zee ce." Da sauri Abdul ya miƙe tsaye cike da ƙin yarda yana mamaki. Domin lokacin shi ma da ya fara ganin ta gani ya kamar ya san ta, amma kuma ya kasa sanin inda ya san fuskarta. Murya na rawa ya ce, "Please, don Allah Suwaid ka daina min wasa a kan haka, maganar gaskiya muke da kai." Ciro waya Suwaid ya ba tare da faɗin komai ba. Ya dinga buɗo hotunan bikinsu. Ya miƙa masa, hannu na rawa ya karɓa ya soma bi yana kallon Mimi da take nan ba yabo ba fallasa. "Ita ce wallahi tabbas," ya faɗa da ƙarfi yana sauke ajiyar zuciya. Mugun tsaki Musti ya ja ya ci gaba da danna waya abinsa. Suwaid kuwa wani mugun tausayin Abdul ne ya kama shi don har yanzu ba wani shiri suke da ita ba. Gaisuwa ma da ƙyar take haɗa su saboda ya san dan shi ɗin ba mijin yayarta ba ne, da ko kallo ma bai ishe ta ba. Da sauri Abdul ya koma kusa da Suwaid ya zauna cike da rauni ya ce, "Ka taimaka min don Allah. Wallahi ina bala'in son ta ni kaina har mamakin kalar son da nake mata nake a ɗan ƙaramin lokaci. Kwana 4 da suka wuce kar ka so ka ga yadda na zama. Wallahi na yi ma alƙawari ba zan sake shan giya ba ko neman mata. Sannan gaba ɗaya na canja rayuwata in dai saboda ita ne. Don Allah ka taimaka min. Tabbas abubuwan da muka aikata a baya ba mu kyauta ba. Kuna tunanin mun yi wa kanmu adalci? Shin idan muka mutu mu ce wa Allah me bayan mun san gaskiya mun take? Ni dai dama tuntuni na canja, dama kuma tunanin yadda zan Za mu haɗu nake yi domin ni ma na faɗakar da ku, mu dawo kan hanya gaskiya. Murmushi Suwaid ya masa ya ce, Alhamdulillah, masha Allah, tabbas Allah shi ne Allah. Tuntuni dama nake so na tattauna da ku, na riga na bar shan giya ni ma tun lokacin da wannan tsautsayin ya faru da ni. Ni da Rilwan gaba ɗaya yanzu Allah ya shirye mu. Yanzu dama ina tunanin yadda zan jawo hankalinku ne, to amma tunda haka ne kai ka gano gaskiya, Musti don Allah kai ma kai wa kanka faɗa. Murmushi Musti ya ce, Insha Allah ni ma daga wannan lokacin na bar shan giya da neman mata. Kuma na koma ga Allah, mu fara sabuwar rayuwa. Allah ya shirya mu kuma waɗanda na bayanmu ma da suke cikin wannan halin, su ma Allah ya shirya su. Haɗuwa suka yi gaba ɗaya suka yi hugging ɗin juna cikin farin ciki. Sun ɗan jima kafin su yi breaking ɗin hug ɗin suka koma hirarsu yadda za a shawo kan Mimi har aka yi kiran sallar magariba. A hanyarsu na zuwa masallaci ne Suwaid ke shaida musu auren Kadisa sati 3 masu zuwa. Tunda Musti ya ji gaba ɗaya ya rasa walwalar shi. Shi kansa bai san dalili ba, haka dai har aka yi isha suka dawo gida. Suna dawowa ne suka tarar Safuwa ta gyara falon ta shirya musu abinci. Ci suka yi gaba ɗaya Musti da Suwaid ba su wani ci da yawa ba, kowa da kalar tunanin da yake. Sai ƙarfe 10 ya raka su ne guest room nasu don su kwana a can, don baya son kwanansu a hotel. Da ya dawo bai bi ta kan Safuwa ba ya ja system ɗin shi ya ƙarasa aikin shi. 12 yana gama ya wuce toilet. Yana shiga toilet ne ta shigo. Ta yi kyau sosai da ɗan simple makeup ɗinta. Gefen gado ta nema ta zauna har ya fito. Da ya fito ɗauke kai ya yi kamar bai ganta ba ya soma shirya abinsa. Cike da kisa irin nata ne ta samu ta mantar da shi damuwarsa suka yi addu'a suka kwanta maƙale da juna. Da asuba kuwa ko da suka tashi ba su koma ba, shi ya soma shirin ofis ita kuma ta wuce haɗa musu breakfast. Ƙarfe 6:30 sun gama komai bayan sun yi breakfast ne ya shaida mata ta kai wa su Musti abinci in sun tashi. Ƙarfe 7 ta raka shi parking lot ne zai tafi. Ganin da gaske tafiyar zai yi ne ta fashe da kuka da sauri ya sanya briefcase nashi cikin mota ya jawo ta jikinsa ya soma rarrashi. Amma ina kamar zuga ta yake. Ganin ba za ta yi shiru ba ne gaba ɗaya ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Sai da ta yi shiru ne ta manta. Sai da suka mai isarsu ne suka saki juna. Yatsansa ya kai kan lips ɗinta ɗaya da ya ja ya kumbura yana shafawa cikin kwanciyar hankali yake cewa, ki yi haƙuri ba wani daɗewa zan ba. Murmushi ta mai mai birkita masa lissafi. Cikin muryarta ne mai daɗi ta ce, eh Habibi na haƙura, ba ta ƙarasa ba. Ya ce to shi kenan ba sai kin ƙarasa maganar ba. Ɗago haɓanta ya ce ba sai kin faɗi komai ba. A hankali ta kai hannu ta ɗan gyara masa gashinsa, ta buɗe masa mota ya shiga. Zura kanta ta yi ta pecking ɗinsa a forehead. A hankali ta ce, to shi kenan ina maka fatan alkhairi Allah ya dawo min da kai lafiya. Take care ya ce insha Allah. Kamar ba za su rabu ba haka suka kasance da ƙyar ya samu ya ja mota suna ɗaga ma juna hannu har ya fice daga gidan. Ko da ta koma ciki zama ta yi ta shiga aikin kuka tsakaninta da Allah. Sai da ta mai isarta ne ta wuce ta gyara part ɗin nata, sannan ta gyara babban falo ta wuce kicin. Wanke kwanukan da suka ɓata ta yi, ta haɗa wa su Abdul nasu breakfast ɗin, sai 12 ta gama komai. To uwa a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar ko da yaushe Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.